Yawwa to, bari in ɗan baka wani ɗan guntun brief overview. Ka gane wannan circle ne. Ka gan shi? Circle yawanci akwai wani abu da ake cewa radius. Ina son ka san radius. To, wannan radius ɗin idan muka ɗauki nan a mazaunin 0 degree, idan ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka zo wajejen nan. In circle ɗin in ka zo nan akan kira shi 90 degree ko? In ka zo nan gurin akan kira shi 180. In ka ci gaba da tafiya, in ka zo nan, ina magana in ka taso daga nan ka taho, ka taho, ka taho, ka taho, ka taho, ka taho, ka taho 90. Ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi 180. Ka taho, ka taho, ka taho, ka taho, ka taho 270. Ka zagayo ka zo 360. So abin da ake magana a nan shine, bari in sa 270 a nan. To, wannan wanda muka yi sunan shi digiri. Idan muna so a yi harka ta wani abu da ake cewa radian. Radian kuma yawanci shi ne ake mu'amala da shi gaskiya. A digiri ɗin sai in ana so a samu namba, amma radian shi ake. To radian, menene dokar radian? Radian cewa yayi shi harka kawai yake ta pi. Pi ɗaya daidai yake da 180. Kaga kenan in ka raba pi gida biyu daidai yake da 90 ko? In ka raba pi gida huɗu daidai yake da 45 ko? Tunda zai zama 90 by 2 ko? To, idan ka yi pi times, in ka ce pi times 2 daidai yake da kai ka ce 180 times 2 ko? To kenan 2 pi daidai yake da 360. Saboda pi ɗaya daidai yake da 180 ko? To, wannan shi ne al'amari na cycle idan kana dealing da radians. Ka gane? To, za ka iya tafiya. Yanzu za ka iya yin 3 over 4 pi. 3 over 4. 3 over 4 me yake nufi? Yana nufin ka yi wannan is pi by 2, wannan is pi by 2, wannan is pi by 2 ko? Bari ma kawai mu ce 3 pi by 2. To kaga daga nan zuwa nan, kaga za mu iya cewa 0 0 take. Amma za mu iya cewa 90 daidai take da a raba pi gida biyu. Za mu iya cewa 180 daidai take da pi. Dama 180 equals to pi, daga nan lissafin yake fara. Za mu iya cewa 270 daidai take da ka yi 3 pi by 2. Wato pi by 2 guda uku ko? Wannan pi by 2 guda biyu, wannan pi by 2 guda biyu. Wannan kuma 4 pi by 2 ko kuma ka ce 360. Wannan daidai yake da 2 pi, daidai yake da 90 guda huɗu. To in ka fahimci wannan, sai mu zo sai mu ɗauko wannan, mu ɗauko wani abu, mu yanki wani guri kamar zuwa nan wurin. Idan muka yanka zai fito mana kamar haka. To mu cire wannan rawul ɗin, mu saka iya layin tsakiya ɗin. To kaga kenan nan daidai yake da 90, 180 ko? Nan 0, nan 270, nan 360. Ka gani? To yanzu idan muka ɗauki wannan zanen da na yi a can haka, sai mu ce to yanzu wannan bari mu yi haka. Mu kira wannan angle. Tunda ai angle ɗin shine yake yawo ya kai pi. To kullum dai maganar dai iri ɗaya ce. A nan theta is 0, angle ɗin kenan. A nan za mu iya cewa tunda dai R ɗin nan dai R ne ko ina shi R, R ne. In za ka ja shi ta nan ma duk R ne. Amma ka ja shi ta nan dai duk tsawonsa ne R. Saboda ai circle ne ko? In ka ja shi ta nan ma tsawonsa ne dai Duk dai R ne. To, kaga idan wannan R ɗin kake kallo, kana kallon R ne wanda yake tsakanin theta equals to 0 da kuma theta equals to pi by 2 or 90 degree ko? Idan kana kallon wannan, kenan wannan R ɗin a tsakanin 0 less than theta less than pi by 2 lissafin yake. Kenan duk wani guri wanda ba nan ba, ba kuma nan ba, amma tsakaninsu to a nan yake. Ka gane? Shi kuma nan ko dai a zero kake kuma ka ma bar zero ai. Shi yasa aka ce zero less than. Za ka iya cewa less than or equals to kenan wataƙila in kana zeron ko kuma ka ɗan wuce zero da kaɗan. Less than or equals to pi by 2 kenan daga nan zuwa nan. Daga nan zuwa nan. Ko? To, yanzu idan ka zo, in ka kuma zo yanzu fa ka ce, za mu ɗan matsar da zanen namu haka. Yauwa. To, idan ka zo kuma daga nan, yanzu wannan R ɗin da ta yi haka, kar ka manta kullum daga zero ake farawa a taho ta haka. Ka ga ta haka ɗin nan da na zana? Haka ake tahowa. Cycle haka yake tahowa. Ya je 90. Wannan kawai al'ada ce ta mutane wanda suke mathematics. Kawai sun fi so su gan shi a taho ta haka. To, shi ne. To daga zero kuma wannan zai maka matuƙar amfani. Abin da ya sa na tsaya nake maka wannan, zai ma amfani a wannan dynamics ɗin da ka turo mun. Zai ma amfani a physics. Dama physics ai wannan yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da kullum ake maganarsa a physics. Harkar angle, angle, angle. Angle ɗin ne yake kawo sin theta da cos theta, zan nuna maka nan gaba kaɗan. To shi kenan, duk abin da ke daga nan zuwa nan za ka ce ai an bar pi by 2. Pi by 2 an bar ta. Less than or equals to theta less than or equals to nan gurin, which is pi. Ko? Nan gurin ai pi ne. Ko kuma 180, 180. So less than or equals to pi. Ka gani? To, nan gurin kuma fa daga nan in za mu je nan, kaga kenan an baro pi less than or equals to theta less than or equals to 3 pi by 2 ko 270. Ko? 3 pi by 2. Idan kuma ka zagayo nan fa, idan ka zagayo nan daidai yake da ka bi 3 pi by 2 less than or equals to theta less than or equals to 2 pi. 2 pi daidai yake da 360 ko? So, comma 2 pi equals to 360 degree. Ka gano wannan? To, kenan wannan thetar muna da wannan kala-kala. Za mu iya ɗaukan ta a wurare kala-kala. Bari ka gani in ɗauke ta ta nan. A misali, yanzu idan yawanci mun ce ta anti-clockwise muke ɗauka ko? Theta mun ce haka take. Theta. To idan akwai wani abu wanda yake a nan ba, to kaga kenan haka za ka taso theta ka tun daga nan ka kai shi. Ka gane? Idan akwai wani abu wanda yake a nan fa, to haka fa za ka taso theta ka tun daga nan ka kawo nan. Ka gani? To idan akwai wani abu wanda yake fa a nan fa, haka za ka ƙara taso thetan nan ka kai ta. Ka gani? To wannan shine yanda ake yi. To amma kuma wani lokaci yana da wahala, amma shine dai yanda dai aka saba yi. To a maimakon for wannan ba ka da matsala. For wannan ƙaddara wannan shine A, bari in zana mashi A, wannan shine B, Ƙaddara wannan shine C, wannan shine B. So shi wannan B ɗin mu ƙara zana shi a nan. Idan ka so za ka iya cewa ai a maimakon in ɗauko tun daga nan in zana haka, me zai hana kawai in ce in nemi angle ɗin da ke kan nan gurin, kawai in kira shi theta. Bari mu kira nan theta 1, theta 2. To, theta 1, theta 2. Idan ka ɗauki theta daga kan nan zuwa nan, to kenan ka ɗauke ta, sai ka ƙaddara nan 0 ne, nan 90 ne. Saboda ka ɗauki theta kenan kai ta haka a maimakon ta yanda aka saba. To, ka ga minus kake dawowa kenan. To, idan ka ɗauke ta a nan da kuma wanda shi kuma ya ɗauko tun daga nan, duk ya kamata ku samu amsa ɗaya. To shi ne ake yin wani abu wanda za mu yi a trig za ka gani. Wannan shi ne dai a taƙaice bayanin da zan maka akan wannan ɗin. To yanzu bari mu ɗauko iya wannan ɗin shi kaɗai. Bari mu ɗauki iya zanen shi kaɗai. Wannan as an engineer dole ka san shi, yasa nake ma bayaninsa. Idan ka ɗauki zanen shi kaɗai, akwai wani abu da ake cewa quadrant. Quadrant shine, bari mu raba nan, bari mu ce akwai wani abu wanda ke daga nan a misali, bari in haka. Bari mu ce akwai, bari mu raba shi circle ne a misali, ƙaddara ka san circle ne wannan ko? Muka yi haka mun raba shi gida huɗu. To bari mu raba circle ɗin gida takwas. Yauwa! Ka ga mun raba shi gida takwas. To, tunda mun raba shi gida takwas, bari mu ce wannan, bari mu ba ko ina angle, bari mu ce nan akwai angle theta. Bari nan gurin mu dawo da angle ɗin mu kira ta theta. Mu ƙaddara duk angle ɗin duk iri ɗaya muka yi, kenan mun raba shi exactly iri ɗaya. Nan gurin bari mu kira shi theta. Nan gurin bari mu kira shi theta. To idan muka ciro wannan, muka ciro wannan daidai yake da haka. Ka gani? To wannan abin da muka samu, bari mu extending ɗin wannan ya zama yana da tsawo. Sai mu ce to wannan daga nan ya ƙaraso nan, ya ma ƙarasa nan haka su haɗe. Ka gani? To bari mu ce wannan shi ma ya ƙaraso nan, ya ƙarasa su haɗe. Ka gani? To yanzu mun sani cewa wannan circle da muka zana ai R ne radius ɗin ko? Wannan shi ma R ne. Wannan layin R ne. Wannan shi ma R ne. R ɗin na tsakanin na sama, wannan dai layin dai R ne. Wannan layin R ne. Wannan layin R ne. Wannan layin R ne. Wannan layin R ne. Kaga R, R, R da yawa. Wannan shi ma R ne. Tunda ai duk a cikin circle ɗin suke. Tunda magana ake ta ai circle ne daga center zuwa ko ina ka je duk dai ya kamata a ce iri ɗaya ne. Ko? To yanzu za mu kira wannan nan ɓangaren, za mu kira shi Q1. Ɓangare na biyu za mu kira shi Q2. Ɓangare na uku za mu kira shi Q3. Ɓangare na huɗu za mu kira shi Q4. Quadrant, quadrant kenan. So Q yana nufin quadrant. To yanzu za mu fara da quadrant 1. To za mu yi wani abu. Tunda ai mun san number line. Bari in zo nan ɗan zana maka number line. Number line ai za ka ce nan y ne, nan minus y, ko ba gaskiya ba? Sai mu ce nan x ne, nan minus x, ko? To shi kenan. Za mu yi aiki da number line a wannan al'amari. Bari mu ɗauki Q1. Idan ka ɗauki Q1, kana da iya wannan zanen ko?
Za mu cire iya wannan, iya shi za mu cire, sai ya zama haka. Ga theta ka, ga r nan, abin da ya yi sama saboda mun ce y minus y ko minus x da x kuma a nan yake. To kaga za mu iya cewa nan ne y ko nan kuma x. To kaga muna tsakanin y ne da x. To a trigonometry akwai wani abu da ake cewa opposite da hypotenuse da adjacent. Menene opposite? Duk inda theta take kallo nan ne opposite. Bara ka ga in nuna maka shi a nan. Bari in zana ma, bari kawai in yi deleting wannan ka gani. Idan kana da zane haka, kana da angle haka, in dai kana da theta to nan ne opposite. In kana da theta ta nan fa haka, to nan ne opposite. In kana da theta fa to ta haka, to fa nan ne opposite. Inda theta take kallo haka shine opposite, ka gani. Ka gani? To opposite kenan. To inda yake wato ainihin daga the longest side ake ce masa. The longest side shine hypotenuse, inda r ɗin yake. To nan sai ka kira shi hypotenuse. To duk inda ba nan ba sunan shi adjacent. Ka gane? To tunda haka abin yake, bari mu zana ƙato guda ɗaya. Sai ka zana shi haka. Kar fa ka manta da theta fa a nan na zana ta, da fa nan ne opposite ba. Kar ka zata, yauwa. To shi kenan. Nan ga theta ka, nan ga opposite, nan ga hypotenuse, nan ga adjacent. To akwai dokoki wanda aka riga aka sani. Aka ce sin theta daidai yake da opposite over hypotenuse. Wannan doka ce. Cos theta daidai yake da adjacent over hypotenuse. Tan theta daidai yake da opposite over adjacent. Kawai haka dokar take. To yanzu idan ka kalli wannan zanen namu na quadrant 1, idan ka kira nan, in dai tsawon nan gurin ɗaya da nan, to in ka kira nan ɓangaren y, dole ka kira nan y. In ka kira nan ɓangaren x, dole ka kira nan x. Kamar bango ne ai da ake yin gida, ka san dai sides ɗin dole su zama equal in dai ana son ɗakin ya zama cif cif. To yanzu bari mu cire waɗannan abubuwan da muka zana. To yanzu a wannan quadrant ɗin menene sin theta? Kaga sin theta da an ce opposite over hypotenuse, menene opposite ɗinka? Nan dai y ne. Kaga ya zama y over r, ko ba gaskiya ba? Wannan shi zai sa ka ga cewar ai y equals to r sin theta. Ko? To komai a nan gurin positive ne. Me yasa? Saboda idan muka ce idan muka ɗauko haka muka yi haka, kaga nan plus y ne, nan minus y ne. Ko? Nan gurin kuma x ne, plus x, nan minus x ne. To kaga muna da plus y minus r. To kaga za mu kira shi 1.
Za mu ce mai positive. Positive result aka samu. To menene cos theta? Adjacent over hypotenuse. Menene adjacent? Adjacent ɗinka x ne. So za ka ce kenan cos theta daidai yake da x over r. Kaga x daidai yake da r cos theta. Wannan is very crucial, is very important. Kaga nan ma za mu iya cewa positive kenan ko? Bari mu yi masa haka. Mu ce positive. Ko? Ko kuma bari mu fara kiran shi 2. Bari mu ce mai wannan shine 2 positive. To, sai na uku, tan theta. Tan theta ya ce opposite over adjacent. So kenan tan theta daidai yake da y, which is opposite, over adjacent, which is x. Shi ma positive. To, but mun san cewa ko da kafin a kai ga nan, yanzu a nan za mu iya cewa all results are positive in quadrant 1. Ko? To, mu shiga quadrant 2 wannan. Idan muka ɗauki quadrant 2, sai mu ce now Q2. Quadrant 2 haka yake. Amma yanzu idan ka zana nan x ne, nan minus x ne, nan y ne, nan minus y ne, kuma a nan yake. Haka yake. So yanzu ka ga nan minus x ake magana, nan r ne, ko? Nan theta ne. Amma y a positive take saboda y still sama ne, ko? Za mu iya cewa nan daidai yake da y. To, menene sin theta? Sin theta daidai yake da opposite over hypotenuse, which is wato ainihin y over r, ko? Result ɗin positive. Cos theta daidai yake da adjacent over hypotenuse, which is nan gurin zai zama minus x over r. This is negative. Oh? Then tan theta, which is opposite over adjacent, kaga zai baka y over x kenan, amma x ɗin minus ne. Kaga result ɗinka zai baka negative. To, mun gama wannan. To, kaga me za mu ce? Sai mu ce only sin theta is positive in Q2. To idan ka bi, in ka ɗauko Q3, quadrant 3, za ka ga quadrant 3 a nan yake. Theta. So za ka ga nan minus y ne, nan r ne, nan minus x ne. So sin theta da yake da opposite of hypotenuse minus y over r. The result is negative. Cos theta da yake da minus x over r. Result ɗinka negative ne.
Amma tan theta daidai take da y over minus x. Wannan positive ne saboda minus zai cancel minus, ko? So result ɗin is positive. So za mu iya cewa only tan theta is positive in quadrant 3. To idan ka ƙara yin haka a quadrant 4, which is like this, theta tana kallon nan, nan minus y ne, wato daga nan zuwa nan kenan. Sorry. Daga nan zuwa nan, nan r ne, nan x ne. So in ka ce sin theta is minus y over r, this is negative. In ka ce cos theta minus r, babu minus ko, kawai sai dai mu ce x over r, wannan zai baka positive. In ka ce tan theta daidai yake da me? Daidai yake da minus y over x, shi ma negative ne. Kaga a nan me za ka ce? Sai ka ce only me? Only cos theta is positive, ko? In Q4. To me yasa muka ringa yin wa'annan abubuwan? Idan aka ce ka yi calculating ɗin cos na angle, in dai angle ɗin, yanzu bari mu zo, akwai wani abu da ake cewa all student take chemistry, tun muna yara aka koya mana shi. Tunda a nan kaga a Q1, na Q1 yake. Yawwa, a Q1 mun ce all are positive, ko? A Q2 mun ce only sin is positive. A Q3 mun ce only tan is positive. A Q4 mun ce only cos is positive. To shine sai ake cewa sai a zana, sai a haka. Sai a ce all sin, cos, tan. To sai a ce ai duk angle ɗin da aka ce, in dai angle ɗin aka ce maka kai calculating ɗin shi a tsakanin 0 to pi by 2, to sin theta, cos theta, tan theta, in ka buga calculator positive ya kamata ya baka. Kenan daga 0 zuwa 90 kenan, tunda pi by 2 is 90. To kaga sin 20 dole ya baka positive, sin 30 dole ya baka, in ka buga calculator ko ma wace irin number zai baka, amma dole zai baka positive number. Amma kana shigowa sannan cos ma, bari mu mai da wannan cos 30, cos 30 positive number, tan 30, tan 80 degree zai baka positive number. Amma idan kana calculating ɗin number tsakanin nan zuwa nan, daga 90 zuwa pi ko kuma 180, duk number da kake calculating ɗinta a nan, in kai cos negative zai baka, in kai tan negative zai baka. A misali yanzu idan ka ɗauki calculator ka ce cos 120 zai baka negative saboda a nan yake. Nan ka dai gane me ake nufi. Nan cos ne kaɗai zai baka daidai, zai baka positive, amma all will give you negative. Nan gurin sin zai baka negative, cos zai baka negative. In aka ce less than 0 fa negative ne. Duk wani abu da yake, saboda in nan ne 0, duk wani abu da yake less than 0 ya riga ya shiga minus x, ya riga ya shiga minus kawai, minus something.
Ko banki ne kake da kuɗi, kaga an sa ma minus, ai ka ga is less than zero. To wannan shine. To shine sai ake yin wani irin yadda za a haddace abin, sai a ce ai all student take chemistry, sai a ce all student take chemistry. Wannan kawai dai haka ake haddacewa saboda wai a gane kome. Amma mahallin shahid a nan shine wannan abun da na nuna maka. To yanzu alhamdulillah ka fahimci yadda ake. To ka lura da wani abu. Za ka ga shi sin da cos ɗin da tan ɗin gaba ɗayansu suna rayuwa ne tsakanin nan da nan da nan da nan. Ka gane? Kenan idan nan zero ne, sai nan pi by 2, sai nan pi, sai nan 3 pi by 2, sai nan 2 pi. To wato kenan idan ni ne na tashi zan je in je pi by 2, in je pi, in je 3 pi by 2, in dawo pi, na yi zagaye ɗaya kenan. To zan kuma ƙara iya tashi in je in zagayo, ka ga na yi zagaye biyu. Zan iya ƙara yin zagaye in dawo zagaye uku. To wannan zagayen na farko sunan shi 2 pi, tunda shi ne ka zagaye 2 pi. To idan ka yi zagaye na biyu, to ka yi 2 pi sau biyu. In ka yi zagaye na uku, ka yi 2 pi sau uku. In ka ƙara zagayawa, ka yi 2 pi sau huɗu. To depending on yadda kake zagayawa ɗin. To wannan zagayen shi ake cewa frequency. A physics za ka ga amfanin wannan zagayen. So nawa ka zagaya a sakan ɗaya shine frequency. To mun riga mun san cewa idan nan R ne, nan Y ne, nan X ne, za mu iya cewa sin theta daidai take da, bari in yi haka, daidai take da Y over R ko kuma cos theta daidai take da X over R. To wannan shine zai sa in muka tura R can sama, za mu iya cewa Y equals to R sin theta. Za ka ga wannan yana yawan zuwa a su physics da chemistry, amma ya fi zuwa a physics da maths da ɓangaren ku na su solid mechanics ɗin nan naku, su dynamics da abubuwa, duk za ka yi ta ganin su sin theta. To a haka suke fitowa saboda yawanci duk abubuwan da muke kusan real life abubuwa duk za ka ga yawanci suna repeating. Bari in baka misali. Ƙaddara wannan ne zero. Ƙaddara rana ce nan za ta fito nan gurin daidai lokacin alfijir kenan. Alfijir ya keto, rana ta zo nan ƙarfe 12 ne. Nan ƙarfe wajen ƙarfe 4. Nan maybe wajejen ƙarfe irin ƙaddara ma dai a bari mu ce to nan 12, nan bara muyi haka. Bara mu ce rise, mid, set, midnight. Kaga yanzu dai mu ce midday ko? Kaga rana haka za ta fito ta je pi, pi by 2, ta je pi, sauka kenan. Kaga nan za ka yi sallar asuba, nan za ka yi sallar azahar, nan ta ɗan wuce, nan za ka yi magariba, wajejen nan za ka yi la'asar. Nan gurin za ka yi isha, 12n dare. Rana ta ƙara kusan fitowa. Ka gane? To rayuwar da muke yi kusan komai, komai za ka ga yana maimaituwa. To adadin yanayin yadda abu yake maimaituwa ɗin nan, shi yasa za ka yi ta ganin sin theta da cos theta. Ba wanda ya isa yayi rayuwarsa babu su, da saninka ko ba saninka. To yanzu nan za mu ce X equals to R cos theta. To, kaga yanzu mun san da wannan. To, menene tan theta? Tan theta daidai yake da y over x. In muka kira nan equation 1, muka kira nan equation 2, kaga tan theta daidai yake da r sin theta over r cos theta. Ko? To, kaji yadda aka yi tan theta ya zama sin theta over cos theta, sai zama sin theta over cos theta. To, daga nan fa zancen ya faro. To, kaga kenan za mu iya cewa tan theta daidai take da sin theta over cos theta. To, yanzu bari kuma mu je mu yi wani abu daban. Bari mu ce to shi kenan. Ai akwai wani abu da ake cewa Pythagoras theorem, ka san shi? Pythagoras theorem cewa yi in kana da right angle triangle kamar haka, mun san nan R ne, mun san nan Y ne, mun san nan X ne. Wannan Y da X da R ɗin ka riƙe shi sosai saboda a vectors ko za ku yi vectors. A vectors kullum a haka ake. Component of vector. Component of vector ta nan sunan shi x r cos theta. Component of vector ta nan sunan shi r sin theta. Wannan r sin theta da cos theta ɗin kakka zata wai a iya mathematics ko calculus yake. Duk inda za a yi wani abu na calculation, da wuya ba ga an fito da shi ba. In dai harka ce ta real life a calculation, irin za a auna wani abu sai ka ga angle. Saboda da angle yawanci ɗan adam yake rayuwa. To, Pythagoras theorem cewa yayi kawai shi cewa yayi r square nan, ka ɗauki square nan, cewa daidai yake da ka yi square ɗin nan plus square ɗin nan. Kenan in muka ɗauki square ɗin nan, which is r square, r square daidai yake da x square plus y square. Kawai haka ya ce shi. To, mu kuma ɗan abin da muka yi ɗazu mun san cewa wannan shine x, wannan shine y. Kaga a maimakon x zan iya saka r cos theta, a nan zan iya saka r. Kenan zan iya cewa r square daidai yake da r cos theta square plus r sin theta square. Ko? To, wannan yanzu bari in ɗauko shi in matso da shi sama ka gani. Gaba ɗaya ma bari in matso da komai sama. To, a nan fa lissafin yake farawa. Yanzu nan ka ga r square. To, me za mu ce a nan? Sai mu ce to kenan r square daidai yake da r square cos square theta plus r square sin square theta. Ka san za a iya rabawa kowa square ɗin. To, sai mu ce akwai r square a nan, akwai r square a nan, sai mu ce to r square daidai yake da r square into cos square theta plus sin square theta. Idan kai this times this zai baka this, in kai this times this zai baka this, kaga normal kenan. Sai mu divide both side by r square. Sai mu cire r square ɗin. Ko? To, kaga za mu ga kenan 1 a nan, ko? Nan gurin kuma wannan sun tafi. Muna da cos square theta plus sin square theta. To, kaga shine aka ce cos square theta plus sin square theta equals to 1. Wannan identity ana matuƙar amfani da shi. Ana matuƙar amfani da shi. To, idan ka gane wannan, za ka ga cewar abin ya taho ya taho ne tun daga lokacin da muka fara wannan zanen. Duk waƴannan. To, yanzu muna ci gaba da tafiya. Muna ci gaba da tafiya. Yanzu ka gane? To, shi kenan. Yanzu sai ka zo ka ce to tunda na gano Bari mu ɗan hau nan wajejen. Mu ɗan hau nan sama kuma. To ya kamata in ma ne? Bari in ma haka. Bari in ce to daga nan, a'a, to kuma ai za mu cinye space ɗin. Bari kawai in zo in yi a nan. Tunda mun san cewa sin square theta plus cos square theta equals to 1, za mu iya yin wani abu. Za mu iya cewa to akwai wasu identities kawai haka ake kiransu. Kawai wannan ka haddace haka suke. 1 over sin theta yana da suna. 1 over cos theta yana da suna. 1 over tan theta shi ma yana da suna. Kawai suna ne kawai a maimakon a wannan kawai suna ne, suna ne ake gaya mashi kawai haka. So 1 over sin theta sunan shi sec theta. 1 over cos theta shine cosec theta. 1 over tan theta sunan shi cot theta. Allah sa ma daidai na tuno. To, wa'annan da muka rubuta su ne actual abubuwa wa'anda kawai suna ne. Ka gane? Suna ne. Kuma wa'annan idan ya zamana cewa ina jin fa wannan 1 over sin theta shine cosec theta, bara in mai da shi haka, in mai da shi. Ina jin ka dai ƙara bincika. Shi kuma 1 over cos ina jin shine sec theta. Suna ne fa kawai, ba wata tsiya ba. Ba a so a ringa rubuta 1 over sec theta ko da yaushe, kamar shorthand ne, ka gane? Shorthand ne. Wannan kawai ka haddace shi haka for now. To, kamar yadda aka ce ai idan kana da sin theta over cos theta equals to tan theta, to ai kaga shi ma ai gaba ɗaya zance guda biyu ne fa, sin theta da cos theta su ne wannan al'amarin. Duk wani abu kawai ya shiga albarkacinsu ne. To yanzu idan ka zo a wannan equation ɗin sai ka ce to yanzu ina da sin square theta plus cos square theta equals to 1. Me zai hana in dividing by cos square theta? To in na dividing by cos square theta, wannan ma kaga cos square theta, wannan ma kaga cos square theta. To mun san sin square theta over cos square theta, mun san sin theta over cos theta tan theta ne. Mun san sin theta over cos theta daidai yake da tan theta. To kaga kenan idan ka yi wannan zai baka tan square theta kenan. Wannan kuma zai baka 1 kenan. Wannan kuma zai baka, ka san cewa wannan kaga sai ya zama sec square theta tunda 1 over cos square ne. To kaga wannan ma kaga shi su irin waɗannan fa su ne ake cewa identity. Wannan za ka yi amfani da su ne idan ka zo za ka yi integration yawanci na trigonometric function, ko kuma idan kana yin differentiation na trigonometric function, which is abin da zan maka bayani. So za ka yi dividing by sin, za ka yi dividing by cos, za ka yi duk dai abin da ka so ka yi. Da haka za ka yi ta haɗa waɗannan ɗin. To yanzu mu koma menene sin theta, menene cos theta. To idan ka ɗauki circle ɗin ka mai da shi, idan yanzu a misali a nan idan ka ɗauki sin theta, me domain and range ɗinsa? Idan ka ɗauki sin theta, wannan line bari in sa masa blue in gani ko zai fito. An riga an yi mai purple ne a kasan baya da daɗin al'amari. To nan dai x ne, nan minus x ne. Nan y ne, nan minus y, ko ba gaskiya ba? To tunda circle a haka yake, To ƙaddara mun raba shi biyu. In muka kamar ka yanka lemo, sai ka sa ɓari ɗaya a nan. Ya zan yi ne ka ga abun nan. Ɓari ɗaya a nan, ɗayan ɓarin a nan. Sai zama wannan shine ɓarin haka. Tahowar haka shine daidai yake da tahowar haka. Ka gani? Sannan kuma tahowar haka shine daidai yake da tahowar haka. To abin haushi dai ba a iya gani da kyau, amma dai anyways, ringa green, yauwa green zai iya. To wannan shine yanda abin yake. To ka ga nan pi by 2 ne. Daidai yake da nan gurin. Nan. Ko? Ka ga nan 0, pi by 2, pi, 3 pi by 2, 2 pi kamar yadda muka ce. To ka ga za ka ga 0, pi by 2, nan gurin pi ne gashi nan an rubuta maka. Nan gurin haka ka ga 3 pi by 2 ne. An zagayo 2 pi. To amma yanzu nan gurin kuma an shiga minus, minus saboda x nan x ne, nan minus x ne. Kaga idan haka za ka taho, tahowar haka kenan. Kaga ka zo nan gurin ka zo minus pi by 2 ko? Idan ka ƙaraso nan gurin ka shiga minus pi. Idan ka taho nan gurin ka shiga minus 3 pi by 2. Sannan idan ka ƙaro nan gurin ka zama minus 2 pi kake magana. To wannan shine yanda al'amarin yake. To ka lura ka gani sosai duk calculator da ka ɗauka a rayuwa. Yanzu domain and range muke nema. Kamar yadda na gaya maka, idan ka fara daga nan, idan ka je ka zagayo ka yi 2 pi. In ka so za ka iya zuwa ka ƙara zagayowa ka yi 2 pi sau biyu. Za ka ƙara zagayowa ka yi 2 pi sau uku. Za ka ƙara zagayowa ka yi 2 pi sau huɗu. To haka za ka yi ta zagayen. To kenan za ka iya yin, za ka iya a wannan za ka iya kawai ka saki wannan abun naka ya taka. Ya tayi, ya tayi, ya ƙi tsayawa, ta nan ma za ka iya sakin shi ya tayi. Ya kenan menene domain ɗin? Domain ɗin dai su ne lambobin da za ka saka daga minus infinity har zuwa infinity. Domin ka ce ko ma me muka saka za mu iya samun curve ɗin. To shi ne aka ce domain ɗin is a set of all real numbers, ka gan shi nan. To menene range? Range kuma shine answer da za ka samu. Ai mun yi bayanin a baya ko? To range ɗin a nan shine tunda idan ka kalli nan y dama shine ansoshin da ake samu. Tunda x ake sakawa a samu y. To maximum abin da suke baka wa'yannan trigonometric function ɗin daga 1 zuwa minus 1 zancen su yake. Ba a taɓa wuce nan. Ba a taɓa wuce nan. In ya tashi kamar yanzu kai ne, in ka je maximum ka zo nan sannan ka dawo nan. Maximum ka zo nan sannan ka dawo nan. Idan ta nan ne maximum ka zo nan sannan ka dawo nan. Ka gane? Maximum ka zo nan sannan ka dawo nan. To nan zuwa nan, nan 1, wato tsawon daga nan zuwa nan kenan. Shi ma tsawon daga nan zuwa nan 1, to kuma na kowa haka yake. To shi yasa range ɗin is kawai daga minus 1 zuwa 1. Ka gane? To amma sin theta, tunda yanzu bari in baka misali. Muka ce sin theta ita yake da y over r. Idan muka ɗauki wannan kenan, muka kira nan y, muka kira nan r, muka kira nan x. Sannan muka ce cos theta daidai yake da x over r. To abin da ke faruwa shine Idan circle ne haka, nan ne ɗigon. Idan R ya zo nan, kar fa ka manta y ma R ne. In R yana nan, R ne. In R yana nan, R ne. To, ka ce y over R. Ai R idan R ɗin aka tafi, aka tafi, aka tafi, ya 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 zo daidai nan gurin 90, shine maximum abin da zai iya zuwa. Ka gane? Daga nan kuma sai dai kenan tsawon R ɗin idan ka ɗauki y, bari in ga ya zan maka ne. To shi kenan, daga nan zuwa nan. To idan R ɗin a nan take fa, bari in maka kawai. Yawwa. So sai ka ringa projecting ɗin shi ƙasa. Yanzu y, wannan y ɗin bai da tsawo sosai. Wannan ya fi shi tsawo. Wannan ya fi shi tsawo. Wannan duk ya fi su tsawo. Distance ɗin nan ya fi nisa. Daga shi sai wannan distance ɗin. Sannan sai wannan, sai wannan, ko a zane ma za ka gan su. To wannan ya kamata mu ɗan sa shi ya ɗan fi tsawo. Yawwa, to haka suke. An ɗan yi wannan yadda zai ɗan, yawwa. Ta yanda za ka ga ai tahowar ce tahowar haka. To yaushe ne ake samun maximum tsawon? Is when y is R. Ko? Tunda magana ake ta y shine daga nan zuwa nan. Y shine daga nan zuwa nan. Sorry, y shine daga nan zuwa nan. Y shine daga nan zuwa nan. Y shine daga nan zuwa nan. For wannan gayan, ko kuma for wannan, ko kuma for wannan. Ka gani? Amma kuma wannan y ɗin ai ya fi kowanne tsawo. To idan y ya zama tsawon ya zama equals to R, to shine ake samun maximum na sin theta. To kaga equals to R over R kenan, equals to 1. So sin maximum theta equals to 1. Saboda menene maximum theta ɗin? Wannan layin daidai yake da, bara in raba ma wa'annan layukan. Layin farko kana da theta ka. Layi na biyu kana da theta ka. Amma wannan ƙaramar theta ce, kaga wannan theta ta ɗan fi girma. To wannan wanda thetarsa ta zo ta taɓa nan ɗin, za ka ga shi gaba ɗaya 90 degree ne da shi. Ka gani? Theta ta tashi ta zama ƙatotuwa. To wannan ƙatuwar thetar sunanta nan, shi yasa ake cewa ai sin 90 is 1. Ka gane? Sannan kuma idan theta, ƙarshen ƙanƙantar da theta za ta yi fa shine 0. Shine a ce kawai tana kan nan wurin. Ka gane? Ya zama na ma ba angle ɗin. To shine idan kuma kai sin 0, ka ga 0 za ka samu. To shi yasa idan kai sin 0 zai baka 0. Idan kai sin 90 zai baka 1. To cos theta ma in ka bi irin wannan analysis ɗin, za ka ga shi kuma cos 0 zai baka 1. Amma kuma cos 90 shi kuma zai baka 0. To wannan shine yadda analysis ɗin. To ya halayensu yake? Sin theta na farawa ne tunda mun san 1 ne. Idan ka biyo ta ɗayan ɓangaren kuma, idan ka biyo ta, idan ka wannan mun yi ta nan ne. Idan in ka dawo ta nan ma dai duk zancen ɗaya ne. To shine sai a ce 1 da minus 1. To sin theta zai fara daga 0 tun angle babu shi.
Sai ya kai maximum ɗinsa, sai ya sauko. To kaga wannan 0 ne, wannan pi by 2 ne, saboda a daidai 90 degree sin yake girmansa. To kaga yadda sin theta yake. Sai ya ƙara dawowa 0 a pi, kenan sin pi 0 ne. In kai yanzu sin 180 a calculator ka, 0 zai baka. Sai ka zo nan. To idan aka ce pi fa, magana ake ta cewar sin pi, magana ake ta abin da yana nan ba angle. Yanzu ya dawo yana kallon nan. Nan ba 0 ba ne, nan pi ne. Amma da pi by 2 da 3 pi by 2, ai kaga maximum ne. Kamata ya baka 1 a nan, nan ma ya baka 1. To shine a 0, 180, pi. Idan ka zo nan 3 pi by 2, kaga a minus 1 ake, nan a 1 ake. Kar ka manta nan y ne, nan x ne. Sai kuma a zo nan gurin 2 pi. 2 pi an rufa kenan. Ka gani? To shine shi kuma cos ya al'amuransa yake. To in ka ci gaba, to yanzu ka riga ka kai 2 pi a nan. In ka so za ka ƙara yin zancen dai ɗaya ne. Zai baka 1 a nan, ya baka 0 a nan, ya baka minus 1. Kawai dai zai ta baka ko 1 ko 0 ko minus 1. Shi yasa ai domain ɗinsa, range ɗinsa yake kawai tsakanin minus 1 da 1 kamar yadda aka yi maka a can. Cos theta fa ya yake? Cos theta, cos 0 is 1. To daga nan cos 90 is 0. Sai cos, kaga 0, 90, 180, 270, a ban zana daidai ba. 270, 360. To kaga shi yanda na wannan yake. Shi ma dai da wanda minus 1 yake rayuwa. Amma nan ne ziransa shi. Sai taho shi nan ne pi by 2 ɗinsa. Shi kuma in aka zo nan shi ne pi ɗinsa. In aka taho nan shi ne 3 pi by 2 ɗinsa. In aka ƙarasa nan shi ne 2 pi. Shi yanzu ne ya rufa. Shi kamar in ka kalli yanayin yadda cos yake mu'amalarsa, za ka ga kamar cycle ɗin gida huɗu ake raba shi. Kwata, rabi, rabi da kwata, full. Ka gani? So za ka ga duk gaba ɗaya rayuwarsa suna yin ta ne a tsakanin minus 1 da 1. Wannan shi ne ya sa a nan gurin aka ce maka idan y equals to sin theta, domain and range ɗinsa minus 1 to 1 ne. Idan y equals to cos theta, domain and range ɗinsa minus 1 to 1 ne. To tan theta fa? To ka riga ka san cewa sin theta ne over cos theta. Kuma ka san domain ɗin sin theta. Kuma ka san domain ɗin cos theta. Domain ɗin sin theta mun yi shi a nan ko? Ina muka yi shi? To bari mu rubuta sa, bari kawai mu yi ma a nan, mu yi shi a nan don ka fi gani. To yanzu tan theta ake magana. To menene tan theta? Sin theta over cos theta. Kar ka manta da dokokinmu. Menene dokokinmu? Ba a san 0 over 0, ba a san number over 0, ba a harkar domain and range kenan. Ba a san infinity over infinity, ba a san root of minus number da dai sauransu. To yanzu ka samu wani abu over wani abu. Mun san domain ɗin sin theta. Domain ɗin sin theta shi daidai yake da duk wani real number ko? Za mu iya saka masa duk wani real number. Me range ɗin? Range ɗin mun san minus 1 ne da 1. Kullum a nan. Menene domain ɗin wannan? Domain ɗinsa shi ma mun san real numbers ne ko? Sannan kuma range ɗinsa shi ma mun san minus 1 ne da 1.
Amma matsalar ita ce, za mu iya cewa yanzu kenan a ƙa'ida za mu iya cewa kawai domain ɗin tan theta, domain ɗin tan theta daidai yake da duk wata theta da take a cikin real numbers. Tunda wannan real numbers ne, wannan real numbers. To amma inda matsalar mu take shine ba za mu iya cewa haka ba. Sabida yaushe akwai, idan ka kalli curve ɗin cos theta, akwai lokacin da yake ba da zero. Nan yana ba da zero. A nan yana ba da zero. Kaga akwai matsala kenan. Kaga lokacin da theta take pi by 2 zai baka zero. 3 pi by 2 zai baka zero. 2 pi, in ka wuce 2 pi, idan ka shiga nan ya zama pi by 2 guda ɗaya, pi by 2 guda biyu, pi by 2 guda uku, pi by 2 guda huɗu, pi by 2 guda biyar. Ya zama 5 pi by 2. A nan ma zai baka zero. Menene yasa ake cewa zero? Saboda wannan layin shine zero. Duk inda ya taɓa nan to zero ne. In kana yin irin su quadratic equation, ai roots ɗin ai za ka ga duk abin da ke taɓa x axis shine root. To cos theta zai baka zero, kuma mun san cewa number over zero zai baka, kaga kenan wannan zai iya afkuwa. Wannan ba lallai a samu wannan ba. To wannan ma za a iya samun shi. Wannan ma za a iya samun shi 0 over 0. Amma 0 over 0 kaɗai zai tabbata ne idan cos theta ya zama 0, sin theta ya zama 0. To amma wannan ya faɗi wannan. To da za mu yi mu cire, sai mu ce duk real numbers amma minus duk wani value na theta da zai sa cos theta ya zama 0. Kamar wanne? Kamar pi by 2, I'm sorry. Kamar pi by 2, 3 pi by 2, 5 pi by 2. To kaga sai mu zo nan gurin. Sai mu ce minus, sai mu ce pi by 2, 3 pi by 2, 5 pi by 2, 7 pi by 2. Duk sai an cire wayannan. 7 pi by 2, dot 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 dot. Sai mu ce me? Sai mu ce odd pi by 2. To shi kenan mun gama. Wannan shine domain ɗin. Range ɗin fa? Range ɗin tan theta daidai yake da, in dai ka cire wayannan, duk wata namba za ka iya samun ta. Duk wata namba za ka iya samun ta. Za mu iya cewa saboda in dai ka cire wayannan, to duk abin da ka saka zai baka namba. To zai baka value from minus infinity to infinity. So kawai za ka iya cewa za a iya samun real numbers. Kawai dama inda matsalar take shine dole sai mun cire wannan. So tactics ɗin yadda ake yin domain and range shine kamar yadda ne maka bayani a wancan, kuma yanzu muke ƙara yi. As long as za a kiyaye wayannan dokokin, to shi kenan kawai sai a wato ainihin yi yanda za a yi kar a samu. So shi sa a nan gurin suka saka maka cewar na tan theta, wannan 2n plus 1 ɗin yana nufin odd. Ka san a nan abin da muka sa shi ne muka ce odd pi by 2, a cire odd pi by 2. To shine abin da suka yi maka a nan. Sai suka ce all real numbers minus a cire wayannan. To a n ɗin nan sai aka ce integer ne. Saboda me? Saboda a misali in ƙaddara n ta zama 1, zai zama 2 plus 1, which is 3. In n ta zama 2, zai zama 4 plus 1, which is 5. Ko in ta zama 3, ya zama 6 plus 1, which is 7. Kaga so yadda ake representing odd number mathematically, kawai sai a ce masa 2n plus 1. To haka abin yake. Bari mu tsaya a nan saboda bidiyon ya tsawo sosai.